Baiwar Allah da kuke gani an ci zarafinta, an zalunce ta. Irin waɗannan abubuwan da kuke gani su ne abubuwan da wasu daga cikin mata suke fitowa suke zargin maza da yi musu na cin mutunci da tozarci da kuma nuna ƙasƙanci. Wannan baiwar Allah a cikin kalamanta, duk wanda ya ji kalaman da ta yi, dole ya tausaya mata, dole kuma ya tabbatar da cewa an zalunce ta. Babu wani zalunci a duniya wanda ya wuce a yi wa mace fyaɗe. Da farko dai abubuwan da aka yi mata suna da yawa. Da a ce wannan baiwar Allah ba ta da ƙarfin jini, da za ta iya faɗawa cikin waɗanda stroke za su kama. Na farko ta ce iyayenta sun rabu, wato mahaifinta ya saki mahaifiyarta, sai zama tana zama a wajen mahaifiyarta, sannan kuma mijin mahaifiyar tata ya sa ta a gaba da tsana da zagi da cin mutunci kala-kala. Sannan kuma ya shiga ya kutun-kutun ya raba tsakaninta da mahaifiyar tata. Bayan ya raba tsakaninta da mahaifiyar tata kuma aka samu wani azzalumi ya yi mata fyaɗe. Bayan ya yi mata fyaɗe kuma, maimakon wannan uwar tata ta karɓe ta hannu biyu ta tallafa mata, ta ji tausayinta a matsayinta na mace, ita ma ta ƙara tunzura ta, ta kore ta. Daga nan ta ƙara tafiya ta faɗa hannun wata daga cikin ƙawaye na banza, inda ta je ta haɗa ta da wani a bariki. To jama'a, irin waɗannan abubuwan fa shine zaka ga wasu mata suna fitowa suna nuna cewa maza suna zaluntar su, suna ci musu mutunci, suna cin zarafin su. Sai ka ga wasu suna ta wasu maganganu ko matan ba sa kyautawa, ba sa kaza kaza a matsayin su na musulunci bai yadda a ci mutuncin mutum ba, ko da dabba musulunci bai yadda a tozarta ta ba. Wani musuluncin ne ma zai yadda a zalunci ɗan adam? Mage fa an zalunce da Allah ya ɗauki mataki. An taimaki kare, Allah ya bayar da lada, bare kuma ɗan adam. Baiwar Allah nan ta ci gaba da ba da labarinta cikin siga ta tausayi, inda ta bayyana cewa wani wanda wannan ƙawar ta bariki ta haɗa ta da shi ma ya ci gaba da cin zarafinta, yana yi mata duk abin da take so, amma kuma sai ya lalata mata rayuwa. Ta ci gaba da addu'a har zuwa lokacin da mahaifiyar nan tata ta tausaya mata, ta dawo da ita wajenta. Sai dai ayya, kaddara ta riga fata. Tuni wannan bawan Allah wanda ta zauna a wajensa ya yi mata ciki. Tana dawowa wajen mahaifiyarta kuma kawai sai ta tsinci kanta da wannan ciki, kuma ta kirawo shi ta gaya masa, sai ya ce mata ai wannan ba cikinsa ba ne. Yanzu fi sabilillahi wannan baiwar Allah ya za ta yi da rayuwarta? A gida an zalunce ta, a waje an zalunce ta. Jama'a, ji tsoron Allah.
Na samu wani ɗan gidan babban alƙali a garin nan. Ya lalata min rayuwata ta hanyar yi min fyaɗe tun ban fi shekara 14 ba. Dalilin haka mahaifiyata bayan da wutar tsanar da aka sa mata tawa a zuciyarta. Dalilin wannan abin, maimakon ta kuma runguma ta, sai ta kuma ta gayyara rayuwata in shiga duniya. Na tafi na haɗu da ƙawa wacce ta buɗe min ido, ta kai ni har cikin bariki na sojoji na ƙofar ruwa. Na haɗu da wani soja a lokacin wajen da zan kwanta ma ba ni da shi, ya ajiye ni a gidansa, zai bani abinci, ya bani ruwa, ya mun komi, amma kuma sai ya yi amfani da ni. Daga haka sai da na wata 4 a tare da shi, kafin da addu'a da nake jin da haka da komi, mahaifiyata hankalinta ya dawo kaina, na koma gabanta. Bayan ban fi wata 2 da koma gabanta ba, na tsinci kaina da cikin yaron nan. Na kira shi na ce masa ina da ciki. Maganar da ya